Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Boyayyar Manufa, wanda Maimuna Tijjani Iyam ta wallafa. Haƙuri kawai na bawa Habashiya, na koma na kwanta na juya mata baya. Na kasa tsayar da ruwan hawayen da yake kwaranya daga idanuna, zuciyata sai tafasa take yi, numfashina yana cinkushewa waje guda. Dole na tashi na zauna tsam saboda tarin da ya sarƙafe ni. Sosai nake yin tarin kamar zan sheɗe. Na murgino daga kan gadon zuwa ƙasa na kwanta lub. Ina jin wani tsaki mai dogon zango da Abashiya ta saki. Kafin asubahi wani zazzaɓi mai zafi ya rufe ni, sai rawar ɗari nake yi. Dare da Anwar suka tashi hankalinsa a kaina. Da Hamma Adnan muka je kemis aka bani magani tare da tsira min wasu allurai. Wannan ranar gaba ɗaya ban iya tsina na komai ba sai kwanciya. Washe gari na lura Dada sai kumburar baki take yi akan rashin zuwan Umma duba ni, duk da ta aika a sanar da ita cewar ba ni da lafiya. Sai da na yi salar azahar na lallaba na je kai da Umma domin jiya ban je ba. Tsakar gidan wayan babu kowa, don haka kai na tsaye na wuce ɗakinta. Tana kishingiɗe na iske ta, na yi sallama, sannan na shiga na zauna. A ladabce na gaishe ta, ta amsa min fuskar ta babu yabo babu fallasa. "Ya jikin naki? Jiya Adnanu ya zo yana sanar da ni cewar baki da lafiya kuma wai kun je kemis ko?" Na amsa murya ta ƙasa ƙasa, "Da sauƙi, alhamdulillah." Ta jinjina min kai tare da ɗauke idonta daga kaina. Na ja jikina na matsa kusa da ita na ce, "Umma, don girman Allah ki sassauta min. Wallahi wannan fushin naki a gare ni ba ƙaramin tashin hankali yake saka ni ba. Yana hana ni sukuni. Na gwammace ki yi min kowane irin hukunci ne. Komai tsauri da tsananinsa zan jure. Idan akan maganar Hamma Ahmad ne, wallahi na amince ki zaɓo min ko wane ne, ko yaya yake. Na amince zan aure shi, kuma na yi masa biyayya daidai gwargwado. Matuƙar hakan zai sa ranki yayi fari." Na ƙarƙare zancen ina kifa kaina akan hannayenta da na riƙe cikin nawa. Sai ta ɗauki lokaci kafin ta farta. "Ba ni da matsala da dukkan wanda zaki aura, amma abin da nake hango miki shine a cikin wannan zamanin da gurɓatattu suka yawaita, ba lallai ne ki samu nagartaccen miji kamar Ahmad ba. Ba lallai ki samu wanda zai so ya riƙe ki bisa amana kuma ya mutunta ki da mu kanmu ba kamar sa. Ina yi miki sha'awar aurensa ne saboda kyawawan ɗabi'unsa." Sosai zantukanta suka ratsa kwanyata tare da haifar min da nutsuwa a dukkan jikina. Wasu hawayen ne suka kuma zubowa daga idanuna. Na gagara raba tsakanin harshe da haƙorana balle na samu damar cewa da ita wani abu. Na daɗe kaina a sunkuye kafin ta ɗago ni tana goge min fuskata. Murmushin da ta ƙawata fuskarta da shi da na daɗe ban gani ba ta sakar min. Hakan ne kuma ya sanya ni jin rangwamen zugin da yake sokar raina. Ta yi min nasiha mai tsoratarwa da ratsa jiki sosai akan na kula da wanda yake zuwa wajena, domin mafi yawan mazan wannan zamanin babu Allah a cikin zukatansu. Duk da bana jin daɗin jikina, amma haka na zage na yi dukkan wasu aikace-aikace, sai na yi salar magariba na tashi zan tafi. Sallamar Hamma Abubakar ya sanya ni dururu cewa domin tun bayan lokacin da wannan saɓanin ya fita tsakaninsu da Hamma Ahmad ban ƙara yin tozali da shi ba. Kaina a ƙasa na gaishe shi, ya amsa min a gajarce. Na yi sallama da Umma zan fice, ya dakatar da ni da faɗin, "Gobe da yamma ki zo gidana, ina son ganin ki." Na amsa masa da to, ina jin wani matsanancin faɗuwar gaba. Ranar bacci na ragagge ne, domin duk yadda na so fahimtar da Habashiya ta kasa fahimta ta balle ta yi min uzuri. Na ci kuka sosai a ban ɗaki wayewar safiyar ranar da na shiga wanka. Sai dai na ki ba da ƙofar da Dada za ta fahimci wani abu tsakaninmu da Abashiyan domin ba ta yi min a gabanta. Tsakanina da Adda Abida kuwa yanzu harara ce da kallon banza. Idan na zauna a inuwar da take zaune kuwa za ta tashi ne ta bar min wajen. Da Anwar muka je gidan Hamma Abubakar, tunda muka fito daga gidan ban ce masa komai ba. Sai faman tunane-tunane nake yi. Ya tafa hannunsa tare da ɗage min ido ɗaya alamar lafiya, na sauke ajiyar zuciya na ce, "Babu komai, kawai na kasa samun nutsuwa ne akan wannan kiran da Hamma Abubakar ya yi min." Sai da ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu komai." Na ce, "Zan so ya kasance babu komai ɗin, amma na san idan na sakankance akan hakan ma yaudarar kaina zan yi wanda ba shi da amfani." Ya kalle ni tare da faɗin, "Me yasa kika ce haka?" "Saboda kowa fushi yake yi da ni, har da ni?" Ya furta cikin salon kwaikwayon muryata. Na san manufarsa bai wuce domin ya sanya ni dariya ba ne. Duk ƙoƙarin da na yi, murmushi kawai na iya saki gajera wanda iyakarsa kan fuskata domin bai kai cikin zuciya ba. "Ki amsa min mana." "Eh to, kai ɗin ba zan iya cewa komai ba domin ban ga alama ba. Ko kuma kara kawai kake yi min ban sani ba oho." Ya yi turus yana kallo na. "Ashe za ki iya yin wannan tunanin a kaina?
Wallahi ban taɓa jin haushinki don kin ƙi Hamma Ahmad ba. Abin da na yi imani da shi shine duk zakaran da Rabbana ya nufa da cara, to fa ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Na ɗan murmusa na ce haka ne. Muka karya kwanar da za ta sada mu da gidan, ya soma faɗin, ina ta jira ki bani labarin sabon saurayin nan naki, amma na ga kin tsuke bakin ki kin yi shiru. Ko dai an canja ni a matsayin mafi kusa da ke a cikin ƴan uwanmu ne, ni ina nan ban sani ba. Na kalle shi sannan na yi ƙasa da kaina na ce, wallahi ban samu sukunin yin maganar da kowa ba ne ma. Saboda kowa ya canja miki a gidan ko? Na jijjiga masa kai da sauri, ya ɗaura da faɗin, kar ki yi min musu, ina lura da dukkan abin da yake faruwa fa, kuma dama ina son na baki haƙuri, ban samu damar zama da ke ba ne sai yanzu. Na ƙirƙiro murmushi na dasa a fuskata na ce babu komai ni kam, wataƙila ko ni ce a matsayin su zan yi abu makamancin abin da suke yi ko ma fiye da haka. Ba dai wannan Aishatun da na sani ba, domin ni a sanin da na yi mata sam hakan baya daga cikin halayyarta. Yanda ya lankwasa murya wajen furta zancen ban san lokacin da dariya ta subuce min ba, sai da na dara sosai har idona yana kawo ruwan ƙwalla. Ya dakatar da tafiyar da yake yi tare da naɗe hannayensa a ƙirjinsa, ya ƙura min idanu, ya ce idan kina wannan walwalar ƙara kyau kike yi akan kyawun da kike da shi. Dan Allah ki ci gaba da yi kowane yanayi zaki shiga, kar ki daina kin ji? Na ɗaga idona na kalle shi, har yanzu ni yake kallo yana yarfa hannu, wanda hakan ya sanya shi ɗan limshe idanunsa. Muka ci gaba da tafiyar mu. Ina jinki. Ya katse min zancen zucin da nake yi. Na fesar da iska daga bakina ina hango ƙofar gidan Hamma Abubakar. Na ce ba zan iya cewa komai ba a kansa domin na yi mamakin ganinsa da kuma abin da yake tafe da shi. Ya yi saurin katse ni. Dama kin san shi ne? Na jijjiga masa kaina na ce, shi ne wanda nake baka labari ya fancala min ruwan kwata da daɗewa. Anwar wai shi ne ya zo yana so na fa. Na ma rasa yadda zan yi wallahi. Ki nutsu ki yi shawara da zuciyarki. Dukkan abin da kika ji kin fa samun nutsuwa a kansa, to ba kya buƙatar neman shawar wani. Matuƙar kin yaba da halayyarsa, kuma matuƙar su baffa suka gudanar da bincike a kansa, aka same shi da dukkan nagartattun halaye. Kin ga ke kam aikin dace, amma kafin ki bashi kowace irin amsa, ki tabbatar da cewa kin yi istikhara. Ya ɗan tsagaita yana kallo na daidai sanda muka iso ƙofar gidan. Allah ya baki ikon fahimtar masoyinki na gaskiya, wanda tsananin son da yake yi miki ba zai sanya shi ya cutar da ke ko da da daƙiƙa ɗaya ba ne. Cike da rashin fahimta na watsa masa idanu, ya sakar min murmushi domin shi ma ya lura da cewar ban fahimta ba. Yana gaba ina bin sa a baya muka shiga cikin gidan. Muka tarar da Adda Azima tana hura gawayi. Cike da farin ciki ta tarbe mu kamar wasu baƙin da suka taho daga wata uwa duniya. Haka take ta jeranta mana sannu da kuma dire mana ƙofar ruwa a gabanmu. Ta tsiyaya mana tare da miƙa wa kowa. Sai da na jiƙa maƙoshina da sanyayyen ruwa sannan muka haɗa baki wajen gaishe ta. Ta amsa mana fuskar ta tamkar gonar auduga. Tana rufe bakinta sallamar Hamma Abubakar ya ratsa ƙofofin kunnuwanmu. Muka yi masa sannu da zuwa sannan muka gaishe shi. Ya amsa mana a gajarce ya shige ciki tare da kiran matarsa. Muna zaune a wajen ya fito ya yi wanka ya ƙara komawa ciki. Na ci gaba da hurawa Adda Azima gawayin har ya ruru na aza mata sanwa. Ta fito tare da faɗin na shiga yana yi min magana. Ƙirjina ne ya buga da ƙarfi muka haɗa idanu da Anwar. A sanye na yi sallama ya amsa min sannan na kutsa kai ciki na zauna a ƙasa ina ƙara yi masa sannu. Sai da ya ƙarar da wasu mintoci sannan ya ce, na kira ki ne akan maganar wanda yake zuwa wajenki. Baba ya ce tare da Adnan da Abida za a haɗa. Tun kafin su ba shi damar ganawa da ke aka fara gudanar da bincike a kansa. Cikakken sunansa shine Abdulhamid Abba. Ma'aikaci ne mai rufin asiri. Ya kasance mai sana'ar zanen gidaje a ƙarƙashin wata ma'aikata da take aiki da injiniyoyi ƙwararru. Mahaifinsa ya rasu shekaru 4 da suka gabata. Yana da yayye mata guda biyu da kuma ƙaninsa namiji guda ɗaya jal. Shi ne yake kula da mahaifiyarsa da kuma ƙaninsa. Bayan aikinsa yana juya dukiyar da mahaifinsa ya mutu ya bari. Ya samu kyakkyawar shaida daga mutanen unguwarsu. Sai dai Ahmad ya yi masa fintinkau da zarra akan kyawawan ɗabi'u. Sai kawai dai shi ya fi shi abin duniya ne. Ban sani ba ko hakan kika duba kika zaɓe shi akan Ahmad. Da sauri na ɗago idanuna da suka kawo ruwan ƙwalla. Na ce wallahi tallahi ban zaɓe shi akan Hamma Ahmad ba. Hasali ma ban san da cewar ya zo wajen baba ba. Banda motar da na gan shi da ita, wallahi ban san da dukkan wani abin da ya mallaka bayan ita ba. Ya kawar da maganar ta hanyar faɗin, yanzu dai kina son sa ko kuwa? Na yi shiru sai da ya daka min tsawar da ya sanya Adda Azima shigowa sannan na ce, ni ma ban sani ba, sau ɗaya kawai muka yi dogon magana da shi. Hamma, don Allah ka yi haƙuri, abu komai a hankali. Ta furta cikin kwantar da murya, bai kula ta ba ya miƙe tsaye yana faɗin, na baki nan da mako 2, ki sanar da ni amsar tambayata. Yana dasa aya a nan ya shige cikin uwar ɗaka. Adda Azima ce ta hau lallashina da kwantar min da hankali. Haka na kwana cikin zulumi duk da Anwar da Adda Azima sun kwantar min da hankali, amma na gaza samun nutsuwa.
Sai da aka yi kwana 2, wani yammaci Dare ta ce da ni in shirya ina da baƙo. Sai bayan sallar magariba ya zo. Dare ta bani tabarma ta ce na shimfiɗa masa a cikin zaure. Na karɓa na yi kamar yadda ta faɗa ɗin. A zauren muka zauna na gaishe da shi, murya ta ƙasa-ƙasa, ya amsa min tare da ɗaurawa da faɗin: "Kwana 2 yau cir ban yi tozali da ke ba. Ina ta so na kira hammanki na tambaya kuma ina jin kunya." Na ƙara yin ƙasa da kaina na ce, "To yanzu yaya aka yi ka zo?" Gaban kaina na yi kawai na zo, don ba zan iya jurewa ba. Ban sani ba ko na yi laifi, amma na sanya a raina cewar kafin na tafi za mu yi magana da su na ji lokacin da ya dace na dinga zuwa. Na jinjina masa kaina, hakan ne ya ba shi damar ci gaba da cewa, "Ina fata yau kafin na tafi zan samu amsa daga gare ki, domin wallahi zuciyata ta kasa samun sukuni." Ina wasa da dogayen yatsuna na ce, "Zan so ka bani lokaci na gudanar da istikhara kafin na ce da kai komai." Yayi ɗan jim kafin ya farta, "Hakan yana da kyau, domin nima kafin na tunkari iyayenki sai da na yi na kuma samu nutsuwa da ke. Ina fatan na ji alkhairi daga gare ki." "Insha Allah, baki nemi jin komai daga gare ni ba, shin ko hakan baya cikin tsarin ki ne?" "Iyayena sun yi bincike a kanka, daga gare su na ji dukkan wani abin da ya dace na sani game da kai." A jikina nake jin idanunsa suna kara kaina. Ya ce, "To bani labarin abin da kika sani na ji." Na dago kaina na saci kallonsa ta gefen ido kafin na samu damar soma faɗin, "Na san sunanka, sana'arka da kuma inda kake zaune. A binciken da iyayena suka gudanar an same ka da dukkan ɗabi'u kyawawa, wanda hakan ya ƙara musu ƙwarin gwiwar bari na na saurare ka." Sai da na tsagaita ina farzar da iska daga bakina na ci gaba da faɗin, "Ban taɓa tsayuwa da wani saurayi ba, kuma ban taɓa ganin ɗaya daga cikin ‘yan uwana tana yi ba. Ni ce ta farko, saboda haka nake cike da fargaba. Ban taɓa soyayya ba sai a wannan karin da Allah Ban taɓa soyayya ba sai a wannan karin. Don Allah kar ka cutar da zuciyata. Kar ka zalunce ni ta hanyar amfani da raunina na ‘ya mace. Ɗago idon ki kalle ni." Yi na yi kamar ban ji shi ba, sai da ya ƙara maimaita zancen a karo na biyu. Sannan na ɗago idona na sanya a cikin nasa. Ya ce, "Ban taɓa cutar da wani ba, balle ke da kika yi rassa a cikin zuciyata. Ban zo gaban iyayenki da nufin yaudara ba, face auren da koyau suka buƙata a shirye nake." Sosai kalamansa suka ratsa ni tare da yin tasiri a dukkan sassan jikina. Na kasa cewa da shi komai, tamkar wacce ruwa ya cinye ta. "Ki bani dama zan tabbatar miki da cewar ni ɗin na daban ne a cikin sauran maza." Murmushi kawai na yi masa, shi ma ya maido min da shi. "Ke kaɗai ce mace a gidanku?" Na jijjiga kaina na ce, "A'a, a wajen su baffa dai ni kaɗai ce, amma ina da yayyo guda biyu mata na wajen babanmu, sannan akwai ƙanwata Abashiya. Ban taɓa ganin su ba." "To sau nawa ma ka zo gidan?" "Kuma Adda Azima ta yi aure, lokacin bikinta ne ka fancala min ruwa za mu je gidanta. Sannan Adda Abida ma aurenta saura kaɗan da Hamma Adnan." Sai da ya jera masha Allah sau uku sannan ya ce, "Ke kuma da waye bikinku?" "Hamma Ahmad, sai kuma Allah bai nufa ba. Wataƙila rabona ne ya rantse shi yasa kika ga ba a yi ba." Shiru ne ya biyo bayan zancensa na ƙarshe, sai can ya farta, "Ni kuma ni ne babban ɗa namiji a gidanmu. Ina da yayyo guda biyu mata, sannan ƙanina guda ɗaya. Muna zaune tare da mahaifiyarmu domin Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa da daɗewa." Cike da jajantawa na ce, "Allah ya gafarta masa." Ya amsa da amin. A wannan zuwan na san mun ɗan tattauna sosai mun kuma ƙara sanin junanmu. Da za mu yi sallama ya ce ba zai dawo ba sai na gama gudanar da istikhara sannan zai zo ya ji amsa. Idan Allah ya nufa sai ya turo iyayensa. Akan haka muka yi sallama ya tafi, na dawo na sanar da Dada yadda muka yi. Ta ce hakan ma daidai ne na yi istikharar. A daren ranar na fara gudanarwa. Kafin na gama cike kwanakin na ji sauyi sosai a cikin raina. Hakanan kawai na tsinci kaina da matuƙar son ganinsa. Na fayyace wa Dada komai. Ta yi hamdala tare da sanya mana albarka. Washe garin ranar da na gama kuwa ya cika alƙawari ya zo. Dada har da bani ruwa a sabon kofin da ta siya wa Adda Abida na taro ta ce na kai masa. Na tsiyaya masa tare da yi masa bismillah, ya nuna min a ƙoshe yake. Ina gyara zamana na ce, "Sai dai ko in baka shan ruwan rijiya ne, amma wanda ya yi tafiya ai dole zai buƙaci ruwa." "A'a, ina sha sosai, hasali ma shi na sha na girma. Kawai na zaƙo da son jin amsa ta ne daga gare ki." "To ka fara shan ruwan sannan in sanar da kai. Hakan ya yi miki?" Na gyaɗa masa kaina, ya ɗauki kofin ruwan ya sha kaɗan sannan ya ajiye ya ce, "Uhum, ina jinki." Na sunkuyar da kaina ƙasa, na ce, "Na ji a raina cewar kai ne alkhairi na. Ina farin cikin sanar da kai cewar ka samu gurbi a cikin zuciyata." Ina ƙare faɗin haka na miƙe da sauri zan shige cikin gidan, ya dakatar da ni da kalamansa da faɗin, "Ina kuma za ki je? Ai dole ki dawo mu raba wannan farin cikin domin ya yi min yawa ne ni kaɗai na yi shi." Ban amsa ba na dawo na zauna kaina a ƙasa. "Na gode sosai da samun wannan damar, kuma ina mai tabbatar miki da cewa ba za ki taɓa yin da na sani ba. Zan wadata ki da dukkan abin da wata ‘ya mace take buƙata daga wajen ɗan miji daidai ƙarfina."
Ki sanar da gida cewar idan an bani dama zan turo iyayena a yi maganar aure. Kaina na ɗaga masa kafin na amsa cikin faɗin, da hamma na za ku yi wannan maganar. Daga haka ban ƙara cewa komai ba, har ya miƙe muka yi sallama domin wani kunyarsa ce ta yi min mamaya. Sai ba shegari na sanar da Dada, ta yi murna sosai, ta faɗa wa Baba Alhaji ya ce za su yi magana da Baffa. Ranar ina zaune ina dama farar da Hamma Adnan ya shigo da ita ya ce a dama wasu Baffa. Anwar ya shigo, da kallo na bishi har ya zauna akan tabarmar da ke shimfiɗe a wajen. Na ce lafiya ko baka jin daɗi ne? Ya taune leɓensa ya ce lafiya ƙalau. Wani labari mai daɗi na ji nake tafe miki da shi. Na ware idanuna waje na ce to wani labari ne wannan? Ya gyara zamansa yana fuskanto ni sosai sannan ya ce yanzu nan iyayen Abdulhamid suka tafi sun zanta da su Baffa kuma an ba shi aurenki za a haɗa ne tare da su Hamma Adnan. Ban san lokacin da na saki ludayin da nake dama farar da shi ya faɗi ƙasa ba. Na dafe ƙirjina ban san dalilin tsintar kaina cikin matsananciyar faɗuwar gaba ba. Lafiya? Kaina kawai na iya ɗaga masa ina maimaita kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil a cikin raina a ƙoƙarin samarwa da kaina nutsuwar da na rasa. Na ɗauki ludayin na wanke sannan na ci gaba da damun da nake yi. Habashiya da take zaune a gefe ta taɓe baki game da faɗin uhum. Duk wanda ya ƙi ji dai to ba zai ƙi gani ba, kuma kowa ya san cewar tusa ba ta hura wuta. Ta miƙe tsam ta shige ɗaki tare da banko labulan. Ko kaina ban ɗago na ganta ba, balle na ce da ita wani abu. Na gama abin da nake na shige ɗaki. Bayan salar isha'i, Baffa ya ce kowa ya je yana neman sa. Babbar tabarma aka shimfiɗa a filin tsakar gidan duk muka zazzauna. Ya yi gyaran murya sannan ya soma magana kamar haka. Mun tattauna da iyayen yaron da ke neman auren Aishatu, kuma mun ba shi aurenta. Daidai lokacin da muka sanya na Adnanu, haka ita ma za a yi nata. Sai dai ina so ku shaida wani abu guda ɗaya gaba ɗayanku. Ƙirjina ne ya hau dakan lugude, na matse jikina waje guda. Kowa ya yi shiru, Baffa kawai ake sauraro. Ya ci gaba da faɗin, Aishatu za ta auri wanda take so bayan ta bijirewa zaɓinmu. Ina so ku shaida, ba zan laminci wani ƙorafi daga gare ta ba bayan an ɗaura aure an kai ta ɗakinta. Dukkan abin da zai yi miki, ki yi haƙuri ki haɗiye, tunda ke ce kika zaɓe shi. Idan ba sakin ki yayi ba, ban yarda ki ɗauko ƙafarki ki zo gidan nan da sunan yaji ko kin kawo ƙararsa ba. Shiru ne ya karaɗe wajen, ni kuwa faɗuwar gaban da nake ji ne ya kuma tsananta. Wata zuciya tana raya min cewar na buɗe baki da su na ce na fasa auren. Amma hakan ma na san ba zai zama mafita ba, domin Baffa ba zai taɓa lamunta ba. Baya yin magana biyu a rayuwarsa, kuma baya yin zance ya janye, dukkan abin da ya furta sai ya aiwatar. Insha Allahu yaya hakan ma ba zai faru ba. Mu yi musu fatan samun zaman lafiya a cikin aurensu. Furucin Baba Alhaji kenan da ya sanya Baffa gyaɗa kansa kawai yayi shiru. Baba Alhaji ya ɗora da faɗin, za a yi bikin nan da wata ɗaya, don haka duk wani shirye-shiryen da za ku yi sai ku fara shi tun daga yanzu. Umma da Dada suka amsa a tare. A aka taron ya watse, na je na kwanta gaba ɗaya ina jin wani iri, na rasa me yake min daɗi. Washe gari ya kasance ranar Juma'a ne, ana ƙwalla rana mai zafi sosai. Bayan an sako daga Juma'a, 'yan mazan gidanmu gaba ɗaya suka shigo. Hamma Ahmad ne yake shaida min cewar ina da baƙo a zaure. Na sako hijabi na na fita na same shi yana zaune har an shimfiɗa masa tabarma. Na gaishe shi ya amsa min yana bina da kallo. Na kwana cikin murna da gode wa Allah. Daren jiya da iyayena suka shaida min cewar an bani ke. Ban ce da shi komai ba ya ci gaba da faɗin. Ina so na yi miki wata tambaya. Na gyara zamana na ce ina jin ka. Sai da ya ɗan ɗauki lokaci sannan ya ce, shin za ki iya zama da uwar miji a gida ɗaya? Ban san sanda na ɗago idanuna na yi masa kallon ido cikin ido ba, kafin na janye na ce, me yasa ka yi min wannan tambayar? Ina son na ji ra'ayinki ne game da hakan. Na farzar da iska mai ɗumi daga bakina na ce, a tunanina idan har ina son ɗanta da ya tsaga jikinta ya fito, to dole ita ma na so ta. Idan zan iya jure halin tawa uwar na zauna da ita, ko yaya take, to tabbas zan iya zama da mahaifiyarsa, domin ita ma mahaifiya ce a gare ni. Ya ƙura min idanu na tsawon wasu daƙiƙu kafin ya saki numfashi da ni ma sai na je shi. Ya ce tabbas da mata sun kasance masu irin tunani da kaifin basira irin naki, da an zauna lafiya a kowane hali. Tabbas na cika mai sa'a da na same ki, amma har yanzu ban gane manufar yi min tambayar ba. Na faɗa ina wasa da 'yan yatsuna. Ya sassauta murya ya ce, saboda tare za mu zauna da mahaifiyata, ni nake kulawa da ita tun bayan rasuwar mahaifinmu. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, matuƙar na yi nisa da ita. Zan so ki taimaka min wajen tabbatar da wannan al'amari. Gaba ɗaya na ji jikina ya mutu murus. A irin labaran da su Umma suke yi suna faɗin ƙalubalen da ke tattare da zama gida ɗaya da sarka. Wannan dalili ne ya sanya Baffa ya ware wa Hamma Abubakar matsuguninsa daban tun bayan aurensa. Kiran sunana da ya yi shi ya dawo da ni cikin hayyacina daga tunanin da na yi nisan kiwo a cikinsa. Lafiya kuwa? Na ce lafiya ƙalau.
Ya numfasa kafin ya ce, "Na san mata da yawa suna gudun zama da uwar miji, amma ba kowace bace take zama matsala. Mafi akasari an fi samun matsala daga mijin ta hanyar nuna bambanci a tsakaninsu. Da a ce kowa zai tsaya a matsayinsa, insha Allah babu wani ƙalubale da zai bijiro." Na yi ƙasa da kaina a hankali na farta, "Haka ne kam, ni kam daga gare ni ba da matsala game da hakan." Ya yi hamdala tare da faɗin, "Na gode matuƙa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." A sanye na amsa da amin. Har muka yi sallama na koma cikin gida, zancensa suna yi min yawo a cikin kwanyata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.